Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To fa, turƙa shi ana wata ga wata, daga wallafa hoto sai cece ku ce a shafukan sada zumunta, wai shin me hakan yake nufi? A yau da mun an ya shafi na Instagram da maka jaruma Hafsa Idris Barauniya, wadda tana ɗaya daga cikin jaruman shahararren shirin fim na mai taken Labari Na, wanda yake da dogon zango, wanda za a fara haskawa a tashar Arewa 24 a cikin shirye-shiryensu masu dogon zango. Jaruma Hafsa Idris Barauniya ta wayi gari ta wallafa hoton Sarki Ali Nuhu da ta ce mishi "Thank you, sir." Hakan yasa aka dinga reposting daga shafin nata, wasu kuma suka dinga yaɗa maganganu a shafukan sada zumunta. Shin me hakan yake nufi? Sun manta da cewar ai dama jarumai dama masana'antar Kano sun kasance sukan wallafa hoton Sarki Ali, haka zalika kuma su yi mishi fatan alkhairi kamar yadda aka saba a masana'antar ta Kannywood. Akan gina manya, musamman shi Alu da kuma Sarki Adam A Zango. Abin yana faruwa a shafukan sada zumunta, musamman yadda kowa ɗan gidansa yake wallafa hotonsa kuma ya jinjina masa, haka zalika ya bayyana wani abin alkhairi da ya taɓa masa a rayuwa. Sai gashi kuma ta wallafa hoton, amma kuma abin ya jawo cece kuce, domin kuwa tun a baya ba a san cewa ita 'yar gidan Ali Nuhu bace ba, wanda kuma a baya an yi abubuwa dama wanda bata samu baki a cikin su ba. Hakan yasa al'umma suka dinga tofa albarkacin baki dangane da wannan hoto da ta wallafa a shafinta na Instagram. Sai dai kuma mu mun riga da mun sani cewar hakan baya faruwa, kuma haka zalika dai yana da nasaba da cewar sukan girma manya a masana'antar, musamman su da kasance manyan mata a cikin masana'antar ta Kannywood, musamman ma da ita ta kasance ta uku a cikin mata masu kuɗi a masana'antar ta Kannywood, sannan kuma tana ɗaya daga cikin wanda suka fito a cikin jerin masu haskawa a cikin masana'antar da muka muku a cikin shirinmu na sashen tantancewa daga tashar AMD TV Hausa. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.